Assalamu alaikum warahmatullah. To, waɗannan littattafai da na tura maka su ne Iza Nazala guda biyu. Yadda za ka yi ka yi hukunci da su, bari mu maka misali a wannan ƙasar, wannan wacce na turo ma. Misali, ka ga ga tauraron iskafi ya sauka a ɗaya, nasara ga iskafi a ɗaya, nasara karija a biyu, nasara dakila a uku, nasara dakila a huɗu, nasara karija a biyar, humra a shida, nasara dakila a bakwai, naƙiya a takwas. To ga su nan dai har zuwa gidan 16. To idan kana so ka yi hukunci da su, sai ka zo sai ka buɗe wannan littafin. A yayin da ka zuba ƙasar haka, to ka ga wannan tauraron farkon da ya zauna a nan akwai abin da yake cewa. To ya za a yi ka san me yake cewa? Sai ka zo sai ka buɗe wannan littafin. Bari mu buɗe wannan littafin. Ga shi nan mun buɗe shi. Idan muka yo ƙasa za mu je kan iskafi ɗin, tauraron gidan 10 kenan. Ka gan shi nan. Wannan iskafi, to ga shi nan a gidan ɗaya abin da yake cewa. Aka ce, ga shi nan. Aka ce abin da aka zuba ƙasar a kai zai yi nauyin samuwa, a dage da addu'a. Kenan buƙatar da ka zuba ƙasar a kai yana nuna maka cewa za ta yi nauyin samuwa sai dai in an yi addu'a. To idan ka zuba ƙasar ka ga iskafin a ɗaya, in ka buɗe littafin ka zo daidai inda aka rubuta number 1 ɗin nan, to za ka ga me ya ce. To ka gama na tauraron farko, sai ka tsallaka tauraron gidan biyu. Shi ne wannan nasara karija. Shi ma sai ka zo ka buɗe littafin, sai ka zo kan nasara karija a gidan biyu. Ka ga, ga nan kan nasara karija. To ga inda take magana a gidan biyu nan gurin. Aka ce ka ce wa mutum, wato ka ce wa mutum zai ɗan matsa kaɗan zai tafi karɓar kuɗi. Wato wanda ka zuba wa ƙasar, to ka gaya masa fa cewa lalle zai je karɓan kuɗi. Ka fahimce ni? Wato zai ɗan matsa a inda yake zai je karɓar kuɗi. Sai wannan tauraron na gidan uku, wannan nasara dakila. Ga ta nan a uku da huɗu, sai ka sake buɗe littafin, sai ka zo kanta. Ta nasara dakila. Nasara dakila ga ta nan. Ga ta nan nasara dakila. Gidan uku dama muka ce da huɗu. Ga gidan uku nan. Sai wanda ka zuba wa ƙasar, to lalle fa yana zaune lafiya da matar shi. Dan ka lura, ka ce kana zaune lafiya da matarka. To wanda ka zuba wa ƙasar lalle yana zaune lafiya da matar shi. Sai ta sake zuwa gidan huɗu. Gidan huɗu ma ka ce wa mutum iyayensa na cikin damuwa akan larura. To ka ga wannan magana ce ta ajaibu. Wanda ka zuba wa ƙasar za ka je ka je wajen malami sai ka je na ce ma to kai ai yanzu haka ma iyayenka ma suna cikin larura. Ka ce to ya aka yi wannan ya sani? To zuwan da wannan tauraron ya yi a gidan huɗu shine dalilin da ya sa ya sani. To ka gani? To haka za ka bi kowane tauraro ɗaya bayan ɗaya har zuwa gidan 16. Ba a gaggawa, a hankali za ka bi yau da gobe, yau da gobe har za ka haddace. To, mun gama da wannan littafin sai mu shiga wannan. Wannan na ajamin Hausa ne. Shi ma iskafi a gidan ɗaya sai mu je kan iskafin. Ga nan iskafi wannan. To a gidan ɗaya ga shi a ɗaya yana maganar ana son sayan inji da kuma fargaba akan aure, a roƙi Allah. Wato wanda ka zuba wa ƙasar yana maganar zai siya inji kuma yana fargaba akan aure. To ka ga ya ce a roƙi Allah. To ka ga a nan ma ya maimaita maka maganar can da ya ce abin da aka zuba ƙasar a kai Sai an yi roƙon Allah a kai. Kaga a nan ma ya maimaita maganar. Sai nasarar Karija da ta zo gidan biyu. Ga nan nasarar Karijar wannan. To ta zo gidan biyu, sai mu duba gidan biyu me take cewa ga biyun nan. Tana maganar fitar kuɗi da kuma samun kuɗi na kasuwanci. Wato in kaga ta zo gidan biyu, to tana maganar za a samu kuɗi ne na kasuwanci. To abin da ya kamata ka sani shine kowane tauraro ya sauka a kowane gida yana maganganu kala kala. Wasu malamai suka ce aƙalla 12, wasu malamai suka ce sama da 300. To ka gani. To ni kaina yanzu ina da iza nazala sun kai huɗu. Ka gani? Wannan biyu ne na turo ma daga ciki. To dama ana so shi malamin Ramli a ce yana da littattafai kala kala wanda in ya buɗe wannan ya yi hukunci zai buɗe wannan, in ya buɗe wannan zai buɗe wannan. Ƙwarai. To ka ji yadda ake hukunci da iza nazala. Su ma nasara dakilan da suke uku da huɗu sai ka zo kansu ga nan shafin nasara dakila. Ga ta nan. Sai ka zo me take cewa a uku. Tana maganan zuwan wata mata gidanka da daƙilewar al'amura. To ka ji. Ka ji maganan da take a gidan uku. Sannan da ta zo gidan huɗu tana maganar lalacewar harkoki da kuma za a je taro da maƙiya. Wato shi wanda ka zuba mai ƙasar ko in kanka ka zuba to lalle fa harkokinka a lalace suke. Kuma za ka je taro da maƙiya kuwa, da maƙiyanka za ka je taron. To ka ga in ka ganta a gidan ka san cewa fa to ka tashi tsaye da addu'a.